Sheikh Alaramma Shehi Abubakar Adam Funtuwa, ai mana to ai na sa yanzu a daina ba magana da an ga sarki ne kuma an ga na shiga sulhu tsantsa alaji. Wani ya ce ba sulhu sunan wata waƙa da yan Kwankwasiya suka yi wai ba sulhu.
Gaskiya ne, Kano ba sulhu.
Yauwa, sarki ya same ni a daidai gabar da wato ba zan ga muku daga ina nake ba ko kuma me zan yi, amma daga nan ka san cewa daga wajen walima nake. To amma kuma Ai an ce wai ana bikin duniya ake na kiyama.
Allah shi karɓa.
Harkar dambe duk inda take waye akwai wani mawaƙi shi ma ƙasa cikin mawaƙi ce oye gambu ne ko ya ce duk wata harkar banza wai da shi a ciki da shi ciki. To ba harkar banza ce, ni harkar dambe ce. To ni ba alsamari ina ciki.
Haka ya ce mai gidana kenan.
Yauwa, to kaji ya ce to shi wanda harkar wai ba a yi babu shi.
Eh, ba a yi babu shi.
To wannan yasa wato kamar yadda aka saba duk wanda muka samu hannunmu na kan shi. Gani ga Sarki Dan Isa. Wannan kuma zaman bai rasa nasaba da wato irin kace na can da ta kunno kai a cikin kwanaki 2 da suka gabata. Duniyar dambe ta karaɗe da batutuwan Sarki Dan Isa da haɗaɗɗiyar ƙungiya kada gidan Ali Zuma da ma wasu abubuwa makamantan wannan, inda kalmar da sa na gini sarki ita ce kalmar na fasa ba Ahli Zuma yan dambe. Shine title ɗin da gani, shine sunan abin da gani kenan. Me ma kawo magana ba da yan dambe? Me ya kawo magana janye yan dambe? Me ke faruwa? Sannan a hankali waƙa a bakin mai ita daɗi. Sarki, barka da kasancewa da kai.
To Abubakar Adamu Tuwa, barka da wannan lokaci. Jama'a masu kallon mu da sauraro daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na gaida kowa da kowa, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje kuma a taƙaice. Sarki, me ya kunno? An san da an yi takaddama kuma al'amura suka lafa.
An tsagaita wuta.
Yawwa, abubuwa suka lafa har muna ta murna cewa ni har ga Allah bikin gidan Ali Zuma na daga cikin abin da ya sa wa zuciya ta yaƙini ko zaton ƙarshen rigima ta zo ko kuma ƙarshen takaddama da dama ko ina an iya samun ta. Na sha faɗin cewa ba wai sabon abu ne ba, a kowane amma a ƙungiyar addini ma akan samu, balle kallon nan. Sai na yi tunanin wannan haɗuwar ta zama cewa haɗuwa ce ta da za a samu alkhairi, sulhu da kuma cece kuce ya ƙare. Kwatsam sai na ga ta biyo baya da wani abu. Me haddasa wannan cece kucen?
To kaga kamar yadda kai hasashen ka da yake zuciyanka mai kyau ne, haka ne kuma haka ya kamata ya zama. To mu ko da yaushe kamar da nake faɗa, mu zuciyar mu fara ce, ba ma rigima da kowa. Amma duk wanda ya taya ya taya, wallahi tayi ɗaya za mu saida maka. Didi an kira ni ajo aka ce ana kiran Sarki Dan Isa, ana gayyata Da gayyaci kowa.
Gayyata ka kamar da aka gayyaci kowa.
To sai daga kuma ina da damar da zan je. Sai na ce to kawai zan je, amma ban gaya ma kowa ba fa, har wanda ya gayyatan ban gaya mai zan je ba. A ranar na yi missing flight, ga bidiyo na ma wani aboki ya ce ga nan na yi missing flight, haka na je na ɗauki mota kuma a daren.
Baka samu jirgi ba kace barka mota.
Wallahi da mota na zo daidai, ban zo daidai ba sai kusan 11 saboda me? Na ɗauka zan zo an sa gayyata. To ya kamata ƴan uwa ko inda suke ganin yau muna kai ruwa da su, tunda gashi yanzu na zo, me ya kamata su ma su shigo?
kuna harka ɗaya ta
Wani abu zai iya gittawa, duk da sun ce ba sulhu ma mun ce ba sulhu. Wani zai gittawa sai kaga sulhun tayu, saboda wani lokaci kakan yi amfani da hankalinka, wani lokaci kuma shaidan ya rinjaye ka. Sai suka ce to ai tun da dai ni na zo, su ba za su zo ba. Kaga kenan su ba da suna nan suna shirin rigima. Hasali ma kamata yi kada mai gidan dambe ya kare bani in shiga. To shi dai bai hakan ba, ya bari na shiga muka yi abin da za mu yi, amma kan ba wani duk wanda kaga a ambaci sunan nasa, ina gani kaɗai ne kawai na bayyana a wajen. Kowanne ya gudu, tsoro ne, neman rigima ne, Allah ne masani, ni ban sani ba don ba su gaya min ba, amma dai ba wanda na gani.
Wasu ka iya cewa sarki kin shiga suna da alaka da kila ba a so rai ya ɓaci ne ko a yi wani abu makamancin wannan. Kila akwai wani, kana ganin cewa kafin zuwan babu wani bayani da aka ba da ko cewa a za mu haɗu da wani za a ko za a ci babu wani.
To waye san zan zo? Ban gaya ma kowa ba, ban aiki kowa ba. Hasali ma mutum ɗaya ne zuwa biyu ce masa zan zo, su zo su jira ni, kuma mutane na ne. To daga sun zo, ka san zan zo, ka san na so nawa suna zuwa wuri ne bana zuwa, so nawa ina zuwa kuma su ba sa zuwa. Saboda haka ni ban gaya ma kowa ba, hatta shi mutumin. To dan ya zaka yanke hukuncin cewa zan zo, in na zo kuma za a yi rigima? Ni ka taɓa yana rigima ne? Akwai wani taɓa yana rigima da wani?
Ali Zuma ya gama cewa an buƙaci ka koma ba kuma ko bai tunkari ka da magana?
Eh, mun yi magana da shi.
Bayan an gama A ba amfanin magana kenan tunda ba nufi na dama kafin ta an gama cewa ba a buƙatar ka, kana ce ka ce Tunda
Bayan an gama. A ba zan zo ba ai. Da ya kira ya ce ya da ya maimaita sanar wannan, sarki na jinye ka, bana buƙatar ka. To me zan je yi? Me zan je in yanzu da na zo nan karuwa na samu ko raguwa ne?
Kaga na bar aiki na, na biya kuɗi, na yi stress, kuma na zo na ba To na ba wanda zan ba wani abu, sannan na tafi inda zan tafi.
Ka sa rayuwarka haɗari.
To da ya ce kan Allah ban ci gaba ba, ai ci gaba ne. To amma tun da ya ce ni ina son ka, to dole kai ma ka da dama kai wani abu. So bayan mun gama, sai wasu suka ce suna so su yi magana da ni.
Cikin su?
Cikin wasu mutane, ban san su ba wallahi. Suka ce sun ma bi ni Maraba ba su gani ba. Na ce a'a, har ni za Maraba ba a gani ba. Na ce to wallahi ba zan yi komai ba, yana gan su. Na ce a je a kira mun su. Suka ce to su gidan nan ya mutu, gidan Ali Zuma ya mutu, gashi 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 gashi. Na ce to muna kallo, tunda mai gida bai ce ka zo ba, ai ba za ka je ba, tunda ba neman suna kake ba, kuma son kake ka nuna kai wani ba ne. Saboda haka tunda bai yi mana magana ba, a kallon shi, gidan shi ne, shi sai da yake yi. Suka ce to yanzu dai suna neman alfarma ta hannuna da Allah in saka hannu, domin akwai inda ma aka ba miliyan 2 ba su kawo ba. Ya tabbata bai tabbata ba, su dai suka faɗa. Don bana nan aka yi. Ta ce to shikenan, yanzu tunda ba ku ba ne masu gidan dambe, ku je ku kira shi.
A ji da wakin shi.
Da yawunsa ne kuka zo nan ko da yawun ku? Dan ba ku da gidan dambe, kamar ni kuke. Sai ya zo ya zauna, ya kuma ce ya yarda da Allah da Annabi, inda yadda za a yi a taimaka a tashi gidan nan. Ce to in Allah ya yarda, yanzu dai da muke wannan maganan, ban san abin da Allah zai yi gobe ba, ina da wannan dama a yanzu, ba kuma da ko 1,000 ka ba, ba da 1,000, ni ma ba kuɗi zan ba da ba. Aka yi magana, suka yi godiya, muka tashi. So bayan an tashi mun wuce, an sallami kowa, washe gari a da yamma sai aka ce wai mai kiɗi ba zai fita ba. Mai kiɗin da ya zo da Ya zo da ƙorafinsa, aka biya masa buƙatarsa a daidai wannan lokacin, shine ya je ce shi ba zai fita ba.
Makaɗan gidan dambe.
Na ce me ya faru?
Ba zai je gidan dambe ba.
Ba zai je ma Ali Zuma kiɗi ba. Na ce to me ya faru da bai zai je ya masa wasa ba? Ya ce ai Ali Zuma ya samu kuɗi, kuma sun zauna sun yi zaman joko ba aiki, ya kamata abin da ya sa wannan aji ya fincina musu wani abu. Na tura mutane suka ba shi haƙuri, ce fa shi ya yi rantsuwa sai fa an ba shi wani abu. Hakan na ɗauki wani kuɗi daga juna na tura, ce a je a ba da.
Kafin shi Ali Zuma.
Eh, na fanshi Ali Zuma, a ce kuma Ali Zuma ya ba da ba ni ba. Aka je aka bashi, ya ce fa shi ba matsalar ba ne ba, dole yanzu Ali Zuma ne shine zai je bidiyo ya ba waɗansu mutane haƙuri. Wanda ni na ƙoƙarin a tada gidan damban ne da shi, ai shi ma sai ya shiga gidan damban za a bashi kuɗi, ko kuma ba shiga ba za a bashi. Da sauran mutane da masu sai da abubuwa, kowa ya riƙa samun abubuwa su dawo. Ai ba ma Ali Zuma ba ne kaɗai ke amma sai da abu a wurin ma kaɗai, in ka da gidan damban ka taimake su. Mu kuma dama mu gurin mu kenan kawai. In dai aka yi wannan to mu an biya mu, ba mu buƙatar komai, kuma a taimaki mutane. Sai ya zama na sun ki. To da pressure ta masa yawa, suka fara cewa yan dambe tun da na zo ba a kore ni ba, to suka fara ba yan damban da muka bari a wurin kuɗi, suna barin gari, ana kora masa su. Ga masu kiɗi sun ki fitowa, ga masu ga ana kora mai sauran yan damban suka rage tsiraru.
Kuma ana kukan gida ya mutu.
Eh, kuma suna kora mai yan dambe. To dai duk pressure ya mashi yawa, sai ƙara ɗaukan bidiyo waya, sai je bidiyo Ya ba su haƙuri.
ya ba su haƙuri.
To amma yayi kuskure, ya ce wai an ce ya rabu da su. Waye ya ce? Ni ban taɓa cewa wani ya rabu da wani ba. Na baka dama ko yanzu kake tare da ni, kaga baka so ka tafi. Kuma ni ban yi magana da wani ba ko shi alzaman cewa wai kare ba wani haƙuri. Ni dai ba zan ba da, ni ne ce ba zan bayar ba. Ni kan ba zan ba da haƙuri ba.
Idan ma kai ba mutum ba cika laifi ba.
To amma mutum zai ce in ma na yin ba zan ba da haƙuri ba, ni dai ba zan ba da ba, amma kuma ba zan tilasta wani ya ba da ba. To tunda ya je ya auna ya auna ya ga wa'innan mutanen fa in ya ba su haƙuri za su yi masa aiki, to ba damuwa, su je su ci gaba da abin su. Tunda ya yi min sharri cewa wai an ce ya rabu da su, a ina?
Amma ya kama sunan ka ce kai ka ce a rabu da su.
To ai kaina ne ake magana, ai sarki ne zai kawo yan dambe, ba wanda ya magana yan dambe. An ce in dai sai ya rabu su ne sarki zai kawo yan dambe, to sarki kai ya kawo. Kaga kenan an aiko mun da sako, ni na ce a rabu da shi. Kaga wannan kuma ni ban yi haka da shi ba, kuma shi ma ya sani. In kuma mun yi, to tunda yana da gindin mangwaro, kaga zai iya fitowa ya ce sarki kai ne kace rabu da wani sannan ka mun wani abu. Yawwa, ni dai yadda ya nemi alfarma da sauran mutane na yadda zan musu, kuma na kira yan damba akalla kusan 27 a lissafi na. Ba wanda ya ce sarki ka ban 1000 zan je, har da Jamus ma abin da ke ɗaure min kai, wanda ma nake ganin za su ce sai na ba su wani abu, wallahi ce suke ko in ba su kuɗin mota. Wasu ma ya riga su da kuɗin motansu. To sai wannan ya ce to shikenan, kowa ya zauna, kowa ya zauna ya zama sa inda yake. Dama ai inda zan ɗauki yan damban mafi yawa mutane na ne su ma, ba wai adalci ba ne ko in je ga ƙwarewa zan kwashe masa yan damban kama alizma, ai ba burgiya ba ne ba. Amma akwai abu tunda ɓanɓarewa da 20 na ɗauki uku, Gidansa ba zai mutu ba. Zan je Kano in ɗauko huɗu, gidansa ba zai mutu ba. Zan Lagos in ɗauko, Katsina ko wajen mutum 11 na ɗauka. Na riga na ɗauke su ma. Wanda ba ma wanda ya sani, sai dai kawai a neme su a gaba sana. Da Sokoto ma har su akwai wayanda sun tura mun nan, suna ji ai, sun turo mun lambobin gurin ma ne magana da wasu daga cikin su. Sai ga wannan bidiyo ya fita. To dan Allah dan Annabi, kana aiko mun da saƙo kuma in ɗauki kuɗi na in ba mai wasa ya zo gidanka ya maka wasa ka samu kuɗi? Zai yiwu idan kai ne zaka yadda?
Ba dama ai kyautata sakamakon kyautatawa kyautatawa.
To.
Wasu na ganin wannan a wato faɗa in aka taɓa sarki sai a ji Kano an ɗauka. Sai a ji mene faɗan da ba da mutum da ake wani
Daidai ko dai yanzu misali kaga dai sunana Muhammad, kaga sunan musulmai ne, kuma duk musulmi ce maka wallahi ko da ƙarya yake ma ya kamata kai ka yadda a zuciyanka.
Na'am.
Wani rage shi da Allah, ka san wallahi ni da ɗan Liti ko yanzu da nake maka wannan magana, wallahi mun kai wata ɗaya baya ba mu magana, bai mun magana komi ba, ban masa magana komi ba. Ka gana ce maka wallahi. Kuma su ƴan uwana kudawa sun san wannan aƙida na ne, sai dai mutum zai rashin adalci. Ni fa in ba kira da kai kace zo gashi ba ana abu kaza, ni ba shine gabana ba. Saboda haka ɗan Liti daban, ni daban. Ana jaddada sa'a ne lokacin ɗan Liti na nashi ne ma ina nawa. Kuma ni yanzu in zan yi abu ba zan ga ɗan Liti ba.
Ko a taɓo abin da yake ganin kamar zai shafe shi.
Yawwa, dole ka je ka da kanka.
Da kai magana yan uwanka kudawa, da yawa ana alakanta Sarki Ɗan Isa da Sabuwar Kudu.
In ji wa ya ce Sabuwar Kudu?
Masu kallo suna faɗin cewa kuna da Sabuwar Kudu, me gaskiya?
To ƙarya suke yi. Mu ba mu da Sabuwar Kudu, mu a himu kudu ba. Kaga wanda ya ce ma Sabuwar Kudu, wanda ya kawo ka ya mai da ya ga shiga ka kudu, ko a'a zan fara supporter na ce da bangarori nawa ne aka ce mu uku, na ce to ina kudu, kaga na shiga a gaban ka ko? To ni wanda yake kudun ma bai hina zama kudu ba. Ɗaya kenan.
Kudu ba sabuwa bace, ba sabon kudu.
Sunan mu ƙungiyar mu Kudawan Kirki na ƙasa baki ɗaya. Mu dandalin mu kenan, kuma za mu gabatar da zaɓe kamar da na ambata a baya. Za mu gabatar da zaɓe, za mu zaɓi ciyaman namu na ƙasa baki ɗaya wanda duk abin da ya ce mu za mu yi biyayya gare shi. Sannan 'yan damben mu kuma za mu ware masu zuwa inda za su je can su je, ni ban da matsala da su. Wanda muka samu su zo mu yi tafiyar mu. Abin da za mu iya yi na shawarwari na taimako 1,000 ne 2,000 za mu ba su daidai ƙarfin mu, don ba za mu ce za mu kowa komi ba.
Wasu za kamar wannan tafiyan za ku raba hankalin 'yan kallo ne, a rasa ina ma aka kalla ba.
Shi ɗan kallon bai san abin da ke faruwa ba, bai kamata ka zauna ka gane waye mai son rigima, waye ba son rigima, waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. To kana jira ne sai ni na zo ce maka ni ne ban da gaskiya, ko wani ya zo ce maka shi ne bai da gaskiya? Ai ke daga lokacin da zaka auna wannan da wannan, waye ke neman rigima. Ka taɓa jin na ce ni a jiya bana haƙuri?
To kila kai ba kila kai ba ma laifi ne ina ga.
Ka taɓa jin Waye gaya maka? Akwai wanda ake malaifi ma irina? Akwai wanda ake yanzu, akwai yaron da ni na kawo na ɗauko, ni na bashi kuɗi ya taho daga Lagos. Kuma shi Ali Zuma shi ya zaɓi yara biyar da kanshi.
Kuma aka wasu.
Ya zaɓe su, aka samu guda uku, biyu suna da zura ba su zo ba. Shi ya zaɓa, kaga ba zaɓi na ba ne, shi kawo ya kawo. Kaga abu ne mai wahala kenan da a ce kawo wanda ka gani a ciki aka kawo masa a cikin guda ukun nan. Shi wannan yaron bayan na tafi sai ya ce to zai wuce, na ce za ka koma Kano ko za ka koma Lagos? Ya ce Lagos. Sai na bashi kuɗi, ya ce ga kuɗin motar ka, ka tafi. Kawai sai ki tafiya. Ƙarshe daga baya zo na bani haƙuri, in yi haƙuri kaza kaza kaza, an yaudare shi ne. Ce ba ruwana, ni na ce ba ka zo kuma ka ce za ka tafi kuma na sallame ka, to bai kamata in ga ka a wannan wurin ba. Saboda in wani abu ya same ka, misali yanzu Allah ya kiyaye, misali zaka ce ni ne zan sadiyan zuwanka. To amma inda a ce da yawun nawa kake zaune, zan san eh to lalle a hidima ta ce. Amma yanzu nan ban san zaman da kake yi ba. Na ce social media ya ba da haƙuri, ka san an yi yanzu, ka ji wani yayi, na kuma ƙyale shi. Amma wasu ko da dan dambe sun sa shi hau social media, kuma su ba za su hau ba fa, su sun fi ƙarfin su hau, amma su aika ka hau ke cikin dandali ma su fito a sabanta zumunci da su da mutane wanda suka ɗauka ba 'yan dambe ba. A su sun yi ƙarfin su yi magana da kowa, suna nan suna jin ku, sai lokacin hukunci yayi sai a je tashi gurin nan, za mu cire ka.
To ai
To yanzu kai, yanzu ni da kai muna tafiya, ba za ka iya gaishe ni ba, ba zan iya gaishe ka ba.
Saboda ida shugabanci da kuma jagoranci.
To dama shugabanci aka ce kawai ka ƙyale memban ka kawai ta budin budin, sai san da ya kusa da ka azabtar da shi. Lokacin za a yi wasa, za a yi dare, duk ba za a ga su ba.
Sarki, dan kallo da dama, ko in ce yan kallo da dama, ko da wasu ma suna ganin cewa ina ma ba a fara rikicin nan ba, kuma ciki kuwa hada ɓangarorin da nuka guda biyu, ila ɓangaren ka da kuma ɓangaren su. In a'a, ina na ce ta yi, shi na ce ta yi.
Ba haka ba ne. Duk wanda ke ɓangare na yana jin daɗin rikicin nan wallahi.
Ka san dalili? A shi A sulhu.
Wallahi yana ji.
Kuma ni ma ina ji.
Yawwa a.
Amma su da suka kasan su da suka ballo ruwa, su ne suke ganin da mun san abin nan zai kawo haka ko da ba mu yi ba.
Ta yiwu ka
Kuma dan adam ajizi ne, ina faɗa duk sanda ne kuskure ka kira ni zan dawo. To su fa ko da sai da su kuskure ba su dawo ba.
Kalmar da nake so ka kai ka kulle kalmar tambayar da nake so in yi. Tambayar ita ce, kowa zai iya cewa da an yi sulhu, da an shirya. Kana ganin cewa in ta yiwu abin da za a dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ne? A hirar da muka gabata, ina zuwa.
Okay, to.
A hirar ta gabata, a zargin da ake ta cewa ana ta shaci faɗi, ana cewa foundation ce ta haddasa, sai suke an bayyana cewa ba foundation ba ce. To yanzu a cire ta, ita ba ta wannan gefe. A kaddara yanzu misali za a dawo a ɗinke ɓarakan nan, me in aka ce kai yanzu sarki a matsayinka na abin da kake ganin cewa ba daidai ba ne, kanka cewa ba zai yiwu ba, a'a, mene kake ganin aka yi shi ne cewa tafiya za ta zama daidai kuma kowa zai iya, wato za a gyara harkar wasa?
To kaga wannan rigima gaba ɗayanta wallahi bai kamata ta shafi kowa ba. Rigima ne wadda in dai kai ba kuɗi ba ne ba, wallahi ba ruwanka da ita.
Ƙa'ida kenan.
Ka'ida kenan, shine adalci. Sannan su wayannan kudawan da ka gani, abin da ya rigima da su ko Allah ya sani, su ma sun sani. Kawai ce ne ya adalci. In aka kawo abin da ba adalci kawai sai in ban ɗari. Kaga wannan wallahi shine abin da ya haddasa rigimar nan na ƙarshe ƙarshe ƙarshe, shine aka ce muna da kuɗi a ji.
An ta maimaita wannan magana.
Akwai kuɗi, aka ce kuma ni in je in kawo 50,000, kuma in kawo kaina daga Lagos. Nace to in na zo me za a yi? Ni ina da shi, wa'inda za ku sa su kawo ba su da shi. Nace me zai hana tunda 50,000 aka yanke min, a ban min in ba da 30, wancan da kai ke ma 10 shi ma ya kawo 5, tun daga wannan kuɗin ba naka ba ne ba kai ka nemo su ba, a ɗauka a cika masa a cikin da kuɗinsa ne suka tara. Nace in zaka ba mutum kuɗin rance ka sa mai kuɗin ruwa. To tun daga nan aka ba ɗauka na fa na ban 100. Saboda haka nan sai aka fara sani a target taron da aka yi na kuɗin ƙarshe, na ce ba zan je ba. To wannan rashin zuwan da yi ake so ta ya za a rige ni, sai aka ɗauka aka je aka kai ma Aliyu. Saboda in an kai ma Aliyu da an taɓa Aliyu zan yi magana, sai aka taɓa shi ba bisa ka'ida ba. Wannan shine asalin abin da ya haddasa wannan rigima. To dan Allah sai a riƙa zuwa a samu zuciyanka sai a maka poison, sai mutum zo zuciyanka ya ce wani yayi kaza, wani kaza, ka fito fili ka faɗa mana.
Yanzu
kuma kai da ake baka labarin wani, ka tambayi wani, kayi duk abin nan fa suna kan dandali duka. Yanzu nan ina da buƙatar jin ɗauko su duka wa'innan motsin sake su duka suna nan.
Ba zo nan ba. Yanzu kana ganin cewa a dawo da wancan tsarin da kake buƙata misali na taimakon mutane, na ai adalci din,
na taimakon mutane, a daina dakatar da ɗan dambe.
Ba baka
In za ka da ɗan dambe kuma a bashi wani abu ya riƙe ya ci abinci har lokacin shi ya ƙare.
Ko kuma a ci abu ka'idoji, a yi doka. Saboda ni ma har yanzu ina ga ban daga cikin ban yarda cewa mutum ya, kamar yadda kai ma ka ce ba ka ce mutum ya tafi haka ba ne ba, ka ce dole akwai shugabanci, akwai hukunci.
Eh mana.
In ya yarda in za a ce dan dambe akwai ka'ida, sai an ya cika sharuɗa kaza, sai an bincika, sannan sai a yi mai hukunci.
A mai hukunci. Kuma za ka yi masa ka masa mai adalci, ka je hukunci kuma ka tura shi cikin wata hatsari kuma da yafi wannan.
Yawwa, to in aka yi wannan, sarki, kana ganin cewa wannan cece kucin zai zama tarihi dan ba rigima bace?
Idan ka ce in shekara 2 ba zan social media ba zan yi. Da ka sani a social media ka taɓa ganin hoto na ma da ya ake samu? Yanzu ne ake samu hotona, da ba kai saka samu hotona ba. To ni ba ko tafiya zan yi ba za ka ga na ɗauki hotuna pop gana cikin jirgi ba. Na shiga jirgi ya fi so ɗari nawa. To me abin tura nuna ma wanda bai da shi cewa ni mai kuɗi ne ko me? Sai yasa zaka ga hotuna sun yi karanci. Duk mutumin da zaka nema zaka ga sata da na sa hoton za su ɗauki saboda ba su da shi. Amma wasu fa ko ina so suke su a gansu kawai, su je su saka riga, su saka sarƙoƙi, su saka menene menene. To me amfanin sa ga ɗan kallo? Me amfanin sa ga mai gidan dambe? Me amfanin sa ga ɗan dambe?
Baka ansa.
Saboda haka yanzu in aka koma kan wannan ka'ida, ni ban da matsala, zan iya zama shekara 2 car wala ba wanda ya gani.
Yawa. Kuma idan abin da aka nema haɗin kanka.
Zan ba, ina badawa ai. Su sun san da nake ba da abin ka ba suna nan ba, ai baka jin sunana. Saboda ni ina so dai in ga an taimaki mutum. Bari in gaya maka, ai akwai wanda sun sani tun ina ƙarami, akwai wanda yanzu ba wai kaga wannan bidiyon, ai ba ni da kai ba, ɗan ba ne suke kallo, yakan je har cikin gidana, har wurin 'ya'yana ina ganin shi. Wallahi mutane suka sani sun san cewa ni duk inda na je ba abin da ke sani farin ciki irin ga an taimaki wani ko in ɗauki abin ba wani mutum. Ba wai ko ban da wayo ba ne ko ban sa abin da zan yi da kuɗi ba, a'a, ni dai idan ina so in farin ciki to in ɗauki abin ba wani, to zan ji daɗi a cikin zuciyana. To ba yadda za a yi kuma ga ana yanzu ka sani na aika ma da kuɗi, kuɗin da na ba su na mota ce ne a ba su kuɗin su, ba zan yi amsa kuɗin ba yi.
Duk da an fasa zuwan.
Duk Da na fasa kuma kuɗin bai kai hannunsa ba, yana da hannun wakilinsa, na ce ka ba su kuɗin su, kowannen sa da na ba su kuɗin nan kawai ka je ka ba shi haka nan. Me zan yi da shi kuma? Ya riga na ce na riga na fitar da shi.
Baya ga rikicin da ake gani ku magoya bayan dambe kuna yi, ana ganin su kansu ƙungiyoyin akwai wani abu wanda kuke ganin cewa suna ƙara wato ƙara ba matsalar uwa.
To su ne suka ja mu cikin matsala ai. Ai matsalar ta sai ai tun bidiyon farko na gaya maka su ne ke da matsala.
Su ƴan masu gidan.
Masu gidan dambe su ne masu matsala. So inda ba su ba da goyon baya ba, ba su ba da ƙofa ba, duk wani rainawa da ake musu ba za a musu ba.
Ba su ba da ƙofa ba.
Shi fa wanda yake zuwa ya ce ma ka yi ko kakka yi, wallahi bai iya kafa dambe. Idan kuma zai kafa dambe to ya kafa magani nawa zai samu. To ya kamata duk wanda kaga ya kafa dambe abin da zaka fara masa adalci. Na ba da kisan fa, na ba da labarin Aminu Da'ota a Jos, a Bauchi. Gashi na a tambaye shi mana. Karkare bayan ya kafa damben wallahi guduwa ya bar damben. Ba ta rikuwa a wurin. Mutum da kasa dambe suke take guduwa. To me yasa wanda ya sa ya shekara ya ƙara shekara na yi kai masa uzuri mana. In kana son abunsa magana ka masa wani muna neman alfarma kaza ka yi mana. In ba zai ba shi ka bar shi saboda aikinsa ne, kai kuma ba aikinka ba ne ba. Kai sai ran da kaga dama zaka je. Amma shi mai gidan wasa kullun sai ya je, in bai je ba sai ya sa wakili. To ni da kai kuma fa ba sai mun ga dama ba. Yan sati sati ne fa, shi fa kullun sai ya ba da kuɗi ko sati ne ko ba sati ba. Saboda haka da masu gidan dambe sun ɗore ba su hasada da junansu. Ko in ka ɗauki ɗan dambe na ba zan kula da kai ba.
Kalli nan saboda ɗan gidan dambe.
To ko an ɗaukar maka ɗan dambe ba za ka kula da mutum da ya ɗaukar maka ɗan dambe ba, ya kai masa wani rana za ka ɗauko a dawo maka. Amma da zarar wani ɗauka sai ka ɗauka sai faɗa sai gaba sai ka riƙa kai masa gulman wani wurin supporter. Ya za ina da gidan dambe in je na kai ƙaramin gidan dambe a wajen mai kallon dambe, wanda shi wancan fa, shi wancan mai gidan damben fa shi ke da gidan dambe zai hana ka shiga. Kuma baka isa ka ce za ka hana kowa ya shiga gidan dambensa ba. Kai dai ka ce baka karuwa da shi, kai ke wahala. Na yarda dan mu kenan yan kallo. Amma shi mai gidan dambe kayan sa ne ba. Kasuwa ya kasa, in baka saya ba wani zai saya.
Kuma gwamnati shi ta sani a wajen.
Amma dan To yanzu in wani abu ya faru nan muka gudu, wa za a je a samu? Za a kira wanda ya kawo dan dambe, mai gidan dambe ne za a fara kamawa. Saboda haka nan mai gidan dambe kamar na faɗa tun farko kamar ba su san mutuncin su ba da mutuncin sana'ansu.
Mutuncin kansu.
Sai sa lokacin da baka misali ni ba za da ɗan liti. Yayi min kuma wallahi an sa na ɗan liti da farko, an na tsana ɗan liti daga farko. Na taɓa ce mu kuda tashi mu je Kano mu je mu ci gurbin ɗan liti. Na ce ni zan hau Lagos in same su mu haɗu a Kano. Saboda me an zo an ziga ni abin da ni ban sani ba, ban yi adalci ba. Ya kamata aka ban labari ɗaya in duba nan in duba nan.
Ka bincika.
Kawai da aka ce mun ɗan liti yayi kaza na ce ai kawai a zo a ji. Ga su nan suna ji ai. Amma da na zo na gane cewa wannan mutum fa da sana'a yake karewa. To me abu na kuma na da shi daga baya. Yanzu ba shi nake yabo ba. To ne ƙida na kenan. Ko yanzu ne wannan firan aka ce sarki abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Kuma na duba na ga ba daidai ba ne.
Ka tabbata.
Wallahi zan dawo in ce ina ba da haƙuri. Me zai rage ni da shi a ciki?
Mu dawo maganar zaɓen kudu, ina ga tun na ga lokaci ya tafi kan mu cinye lokacin. Kana magana za a yi zaɓe. Dama a sunnace na shugabannin ƙungiyar zaɓe ne ake yi ko kuma a naɗa ake?
Su sun naɗa kansu ba suka yi. Yasa na gaya maka ni a guna ba shugaba. Saboda duk mutumin da yanzu kawai yanzu shi zan tashi kawai ce maka ni ne mataimakin Bola Ahmed Tinubu, na ce da Kashin Shatima. Zaka ce bani da lafiya. Saboda ba zaɓe na aka yi ba, ba kuma abin da zan yi. Amma da aka zaɓe ni yanzu a saƙon tenuwa ba na zama cikakken mai iko ba. To su a ina aka yi zaɓen su? Ba ma magana wai rikitaccen ƙungiya ba. Shi mutumin kundin buli ƙwaya ɗaya da aka yi zaɓen shi. Ya aka yi da wadawa suka zaɓe shi, ya aka yi zaɓen sa aka ɗora shi. To mu abin da muka sani da shugabanci ko ma wani iri ne zaɓe ake yi. Ko a makaranta na ba su za a ce dawa dawa yake so sai an yi talla tukunna. Sannan ku tafi a yi muku interview. Wanda aka ga ya fi dama dama sai a ɗauke shi. Su malamai za a taru da yawa suna kallon ku sai an gama sai kowa ya baka maki. Haka ne za a zaɓe ka. Su ma kaga kenan ba su da ikon su ma mutum karfa karfa, amma su wa'innan su ne suka naɗa kansu da kansu suka ce to su ne shugabanni. To aka bar su a haka sai adalci kuma ya gagare su. Saboda haka mu yanzu muna kira da duk mutumin da ke Najeriya ko su ɗin ne ma su zo.
Sai ta
Oh, ai zaɓe kenan, ai ka ba kowa damar shi, kowa ya zo. Ina da buƙatar zama ciyaman na Kudawa, shikenan mu taru. In mu 10 ne, in mu 20 ne, in mu 100 ne, da wada ke so a ɗaga hannu.
A fitar da 'yan takara. A fitar da 'yan takara.
Sai a ware. Shikenan kowa ke son wannan mutum nawa ƙirga mutum da to shikenan mun naɗa wannan, mun yadda, mun yadda, shikenan sai ka naɗa shi. Ba sai ka ɗauko rauni ka ɗora masa ba, sai ka je ka yi photocopy ka kawo masa ba. Duk in kaga mutum na rawa ya photocopy kamar bakon shi ne bai saba riƙewa ba. Amma ka saba riƙe photocopy baka sauri dan zaka je ka yi photocopy. Abin da zaka je ka zauna a kafin yanzu nan ka ba da 500,000 a printer a baka, har shi zaka riƙa ɗauka wai a wani abun girma ka je ka ɗauki takarda ka ba mutum. Ba haka ba ne ba. Me za ka yi, me a zuciyanka, me adalcinka? Su wa'innan yaran da kaga suna bibiyan sarki, wallahi sarki baya ba su kuɗi. Saboda Ni kaina kuɗin nawa bai ishe ni, balantana a ce zan iya ba kowa da kowa kuɗi. Amma sun fahimci dai ni ina son su kuma na masa adalci, sannan ke kuma masa adalci. Sai yasa wallahi suka ce, sarki, in ka ce mu ta daidai, wallahi za mu ce, wallahi Jamus sai ga mu wannan magana. Wallahi arewata suka ce yaran arewatawa, wallahi ban ɗauka zan ji wannan magana daga bakinsa ba. Wajen suna duk mutum tara.
Sarki, kamar mun ci lokaci murƙiyan kallo, akwai abubuwan da ya kamata sulhu dai dama ni shine ka ce in duk dan iya cewa na so in tambaye ka in ce har yanzu ba a taɓa tuntuɓar ka ba a ce ka zo a ji mai matsalar nan magana ido da ido.
Ai su ba su yadda za su iya tuntuɓa na ba, su kawai suna jiran gazawa na ne. Kuma wani abin da da shi Allah ne kawai zai tsayar da ni. Kaga wannan abin, wallahi muna yi shekara 10 muna yi. In ka gana dina kawai wanda lafiya ne. Ni ka gani nan ko wanda rigima ne ko wallahi ba ta isa na. Sai sa kawai ni ba na son hayaniya. In ka gani zaka ɗauka ko sakare ne, kawai na gudu rigima. Na san in muka fara wallahi ba za ka iya ba.
Yanzu su a shari'a ka'ida su wa kake ganin a haƙƙo ila in tunani yanzu in nace ba ruwan ba ni ba ne, su a haƙƙo wanda su suke da haƙƙin wato a zaman da su a ce misali in ta yiwu ne fa, ina magana in abin da zai yiwu ne da za a ce wannan abin ya zama tarihi ko an daina wannan, an fi wato an maida hankali kan akan abin da a ci gaba.
Ka san wannan rikicin ba ruwan dan gudu ma da ba ruwan dan Jamus. Dukkan duk ba kuma ruwan dan arewa, duk wanda gani a ciki ko wallahi shiga yi.
Kai ma ka fara raba gurin ai Jamus din da arewa ne.
Ai guda biyu ne dama. Guda biyu ne dama can ana ƙoƙarin lallaɓe ta ne kuma abubuwa suka ci gaba da faruwa.
Me Jamus da arewa?
Eh mana, wallahi dama can da wannan rikicin. Dama da rikicin shugabanci, amma kaga mu kuda ba mu da shi. Amma yanzu kaga an zo sun ba da ƙofa. Suka ba da ƙofa. Su ma gudun wanda sai suna zaman lafiya ko ka san da kuda suna tunanin nan suna zaman lafiya, wasu ba su fasa ba. Yanzu shi ne wannan tunanin guda ma da suke yi. Kuma wallahi wata rana in dai ana tafiya ko wallahi sai an fasa sun zama guda biyu. Saboda duk yadda ka buɗe ƙofa wani zai amfani da ita. Kuma duk abin da ke faruwa wallahi girman kai ne kawai. Wane mun san da ƙoƙari, abin da aka yi ba daidai ba ne, ka yi haƙuri mu ci gaba.
A zo a zauna a zo a gyara.
Kuma ba ku bani haƙuri ba, ka zo mu ci gaba. Ko wani a'a ku mai da wani a gidan nan fa kun ci da shi bisa ka'ida ba.
A zo a gyara ka.
A'a wai ni ne ake jira, wai ni ne sarki ya je ina lokacin da ku me za ku bani? Na ce da Allah ku yi haƙuri, to sai ku bani me kuke da za ku bani?
Ko kuma haƙurin da kai me?
To ban yi wai kan na tambaya me wani aka cire shikenan sai an kore ni, sai kuma wai ni ne zan je in zauna ba su haƙuri. Bayan suna zaune za a sa mutum gudunmawa a gidan, kuɗi na hawa yana hawa, sai in sama gudunmawa so uku. In na ga abin da ya kamata ka samu, na kai mutumin kirki ne, an baka kaɗan, sai in saka maka so uku. Ai suna gidan kudawa suna gani. A contribution ɗaya fa naka in na sa ma 10 ko 20, na ga ana yi ana yi ana yi, na ga dai abu mai zo sai ka ga na sake ƙara. Inda ni a zuciya na so ka kai wani geji. To dukkan su yake iya haka a gidan kudawa? Wai amma wai irin wannan mutum ne wai har zaka gani har yanzu ba a samu mutum ɗaya ba da ya zo ya ce mu wai sarki ka zo mu je ka yi haƙuri za mu yi da kai gidan kuda. Wai na jira wai ni ne in je in ba da haƙuri, ni ne zan je in ba da haƙuri sannan abu ne gidan kuda. To me yake ba da a gidan kudawa? Ni ne nake badawa. Shi ma wanda yake ganin shi ne oga bai fi ni ba da kuɗi a gidan kudawa ba, bai fi ni taimako a gidan kudawa ba. To kuma wai shine zan je in ba shi haƙuri? To me na masa? Sannan girmamawa da ya kamata in ba duk wani ɗan adam da ke duniya, ko ma bibi da mu na farko na biyu na uku na ba su, sun ki karɓa. Me suke nema? Rigima. Ni kuma na iya, amma su ba san na iya ba.
To amma har yanzu tunda ba a ji wani ya fito ya bayar ba a iya cewa
Ai ba su isa ba ne ba. Suna fitowa akwai abin da zan faɗa akan shi ai. Kana fitowa ka fara magana ina da magana akan ka. Kana magana zan faɗa kai kaza mun yi kaza mun yi kaza da kai.
A sunnan tattaunawa da kai ba mu saba gama ba sai dai mu yanke.
Eh haka ne. Ka san magana ina gaya maka Allah Abubakar ba ƙarya ba ne.
Eh.
Ba na mance abu.
Eh.
Kuma ana da tarihi dukkan su sun ɗauka bani da hankali ne, sun ɗauka wannan wawa ne, wannan gara ne. A'a, ni kawai ba na son rigima ne. Amma idan lokacin rigima na yi ko su wai wanda muke gida ɗaya sun sani ni kaɗai ne hankalin zai tashi a gida, hankalin kowa ya tashi duka. Amma za a yi shekara 2 baka ji magana na ba, ana zuwa zan kawar da kai kamar ban gani ba. To sun ɗauka haka nake.
Yanzu dai na san ya kamata mu magana taron foundation ko yayi sauri. Amma ba nan ba.
Foundation.
Misali ina magana
Akwai dama ai taron nan mun yi magana, akwai taron January ai.
January za a yi.
Akwai taro.
Amma har zuwa fitar da jiha ba.
Ka san yanzu wannan taron na rantse da Allah ran da muke wannan abin mutanen fa sun ce gida Allah za a yi musu taron nan.
Ni ma dai san da a nan aka yi magana gidan Alizuma ko da ni an yi
A'a, wannan abin da ya faru ce suke gidan Allah suke so ai.
Eh ni
Ai an zo an kai shi wani wuri. An kai gida ta zauna ta kai shi wani wuri. Dama abin da aka fitar da wuri state guda biyu ne wanda ba mu taɓa zuwa ba. Kuma a biyun an ce ɗaya dai ya karɓa, dan ni na yi magana da shi ya karɓa. Ɗaya kuma wasu Musa magana ya ce wai yana da uzuri, ni dai ban kira shi ba. Bal haka ne ba haka ba ne ba, Allahu a'lamu. Sai ran da na kira Na ji to da aka yi ce to wancan ma da za a ji yanzu an fasa ajiya kai ma Ali Zuma. Saboda me? Ana so a ga an ɗaga shi kafin wancan matsalan da zai samu. To yanzu idan kai ne tsakaninka da Allah ka kai yan dambe?
Za a iya su in an yi sulhu kila.
To da ba na kai dan dambe ne, ina ba kai dan dambe ba ne, ban taba kaiwa ba. Kawai dai wanga ne na ga ya dace in kai. Ni fa ko gayyata zai yi, ai suna nan, sai dai in ce wani tambaya wani yana da dama, to da Allah ya zo. Sai ce to mai gida zan zo. Tun ya zo in na haɗu da shi, in 3,000 gare ni gashi, in 2,000 gare ni in ce maka gashi, ya katta kenan. Amma su sun ɗauka kawai ni ne kaɗai ne ba zan iya ba, su kawai inda zai kwanta kenan suna bacci, wai sarki shi kaɗai ne ba zai iya ba.
Sarki, za mu tsaya a nan saboda lokaci.
To Abubakar Adamu Mutuwa.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma ga wanda yake ganin cewa ina ma aka samu asalin wannan takaddama, me ya faru, ga abin da ya faru. Wannan shine abin da ya faru. Kuma ni na saba cewa wato samun takaddama a kowace tafiya ba sabon abu ba ne ba, illa iyaka dai akan nemi ina za a yi wa abin birki ne sai a dasa a ci gaba in dai ci gaban abin da ake so. Kuma a daidai gaskiya zan iya cewa wannan gabar dambe, ko ban gaya muku ba, ya je gabar da nan ne ake so a zo, amma kuma sai da aski zo gaban goshi aka ci dama ya fi zafi. An ce aski ya zo gaban goshi ya fi zafi.
Wannan gaskiya ne.
Da yawa da ba san harkar da ba, amma ta kawo. To muna fata dai kuma dai ne dai insha Allah za mu samu fita. Za mu tsaya a nan a madadin Sarki Dan Isa wanda muka kasance da shi, kuma sarki a cikin hituna ya ce shi ba sabo kudu, kuɗin nan ita ce dai.
A mu ba fi mu gudu ba, ba fi mu gudu ba.
Kace ya sunanta hakikanin kudu ko ta gaskiya ce? Ya sunanta?
Kudawan kirki.
Kudawan kirki. To a madadin To insha Allah zan riƙe, insha Allah.
Ka rubuta, kar ka tambaya na. To shikenan.
A madadin su sana Abubakar Adam Funtuwa,
To, masu kallo, mu huta lafiya.
Bisalam.